Kuka duba daga nan, za ku ga ina da a cikin wannan account akwai sama da 676 TRS. Shin kun san cewa nawa ne a cikin wannan account ɗin? Sama da dala 150 ne a cikin wannan account ɗin. Kuma menene, ta ina za ka iya samun wannan kuɗin? Za ka iya samun wannan kuɗin ne ta hanyar amfani da wannan platform ɗin, ko kuma in ce ta hanyar amfani da wannan site ɗin. Na san ɗan uwa ya tsaya tunani, tunanin me kake? Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannun mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum, Mustapha Sani. So kamar yadda na muku bayani, wannan site ɗin ana samun kuɗi da shi sosai fiye da tunaninka, ko kuma in ce fiye da tunanin mai kallon wannan bidiyon. So abu ya ake samun kuɗi da wannan platform ɗin, ko kuma in ce ya ake samun kuɗi da wannan trading platform ɗin? Wani zai ce bai sani ba. A wannan hanya ce mai sauƙi da ya kamata ka sani kuma da ya kamata ka biyo ni. Kafin mu je ga bidiyon, ina muku Happy Ramadan Mubarak. Allah ya albarkaci rayuwarmu, ya taimake mu akan al'amuranmu, ya shiga lamarinmu, ya ba mu sa'a akan duk wani abu da muka sa a gaban alkhairi. Shugabanninmu, Allah ka shirye su, mu kuma Allah ka ba mu ikon musu biyayya. Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu sa'a akan duk wani abu da muka sa a gaban alkhairi. Alkhairan da ke cikin wannan watan, Allah ka sada mu da shi. Alhamdulillah. A ya ake trading a cikin wannan site, ko kuma ce ake aiki da shi? Shi dai wannan platform ɗin, abin da kake buƙata shine bai wuce dala 1 ba za ka iya transaction a ciki. Za ka sa at least bai fi dala 1 ba. Da ka sa wannan dala ɗin, za ka fara trading ne, ka fara samun kuɗaɗe masu yawa. Ta ya ake wannan trading? Ta ya kuma ake samun wannan kuɗaɗe masu yawa da dala 1? Wani zai ce, "A dala 1 fa zuwa dala 2 ba ta da yawa. Dala 1 ai bata wuce 1,000 ba ko 3,000." Eh, da wannan dala ɗayan ko dala biyun za ka iya samun sama da dala 150 da ita a cikin wannan platform ɗin. Kamar yadda ku gani, akwai 676 TRS. Abu na farko, idan za ka yi recharging ɗin wannan platform ɗin, za ka taɓa na recharge. Idan ka taɓa recharge kamar haka, so bayan ka taɓa recharge, za su baka address na wanda za ka sa kuɗi. Wannan address ɗin suna baka TRC20 ne, sannan kuma za ka iya depositing ɗin TRS at the same time. Ina fatan an fahimta. Wannan address ɗin na TRC20 ne, USDT, wato dollar kenan. Address wannan shine address ɗinka da kamar account number ɗinka kenan wanda za ka sa kuɗi a ciki. Sannan abin da na faɗa muku shine bai wuce ka sa maka musu TRS ƙwara 5 ba shine za ka fara trading, ko kuma ka sa musu dollar. Amma dai gaskiya shawarar da zan baka shine ka yi amfani da TRS. Saboda me nace ka yi amfani da TRS? Saboda shi TRS ko kaɗan ne, bai da tsada a kasuwa, 0.22 dala yake, 0.22 dala. So ya ake recharging? Yadda ake recharging shine zaka kwafi wannan address ɗin naka, sai ka tura ma wanda ke tura maka dala ko kuma gas fee, sai ka ce mishi ya sa maka TRS. Eh, ya sa maka TRS. So bayan ka ce ya sa maka TRS, abin da zaka yi, in ma ba za ka iya cewa ya sa maka ba, za ka iya zuwa ka sa da kanka a Bybit. So wannan ba wani abu ba ne mai wahala, ka dai ba da a sama, ya danganta ko kai kana iya sa da kanka. So bayan ka sa wannan TRS ɗin, at least ka sa TRS ƙwara 10 zuwa ƙwara 5. Ƙwara 10 da ya ishe ka. Ƙwara 10 ina ga bai wuce dala 2 ba zuwa dala 3. Kaga wannan ba wani kuɗi ba ne masu yawa wanda kowa da kowa zai iya yin shi. Dan shi na kawo muku wannan platform ɗin. So ya ake trading? Na san ɗan uwa zai ce ya ake withdraw? Withdrawal, kullum ake withdrawal a wannan platform ɗin. So yanzu dai almuhim abin da ya kamata mu yi, mu je mu yi aiki da shi, mu ga ya ake wannan samun wannan kuɗin. Idan ka zo ne, suna da tsari ƙwara biyu: akwai BTC, akwai Wingo, akwai Simulate, akwai daily mining. Wani abin burgewa da wannan platform ɗin, ana mining a ciki, wanda wannan mining ɗin kaɗai ma za ka iya tara sama da kuɗaɗe masu yawa idan dai ka mai da hankali. So ya ake trading? Idan ka zo na ɓangaren Wingo ɗin nan, suna ba da signal ne. Wannan platform ɗin kun ga an sa mishi BetKasin. Wannan ba platform ɗin caca ba ne, kuma ba caca suke ba. Wannan suna ne kawai suka sa mishi BetKasin. Wannan suna trading Ethereum kuma suna trading BTC ne. Abin da ya sa kun ga sun mishi wannan tsarin, sun mishi tsari ne saboda ku ku fahimta, saboda a sauwaƙa ma waɗanda suke trading saboda su fahimta. Amma wannan babu wani gambling a ciki. Gaskiya wannan ba caca ba ne, saboda ba za mu kawo muku abin da zai cutar da ku ba, ko ya cutar da addinin mu ba, kuma mu saɓa ma Allah. So wannan shine shi yasa muka tabbatar da mun tace shi kuma mun tabbatar da ingancin wannan platform ɗin. So kuma muna working da su mun daɗe, na daɗe ina sa videos ɗinsu a cikin wannan channel ɗin. Yawwa, ya ake trading a cikin wannan platform? Kamar da na faɗa muku, yadda ake trading abu ne mai sauƙi. So na farko, idan ka zo nan ɓangaren Wingo, kamar da na faɗa muku kuma, A wannan platform ɗin trading platform ne in brief. So trading platform ne, ana trading BTC, sannan ana trading Ethereum. So gaskiya ni na fi amfani da Ethereum saboda ya fi sauƙi. Wancan BTC ɗin gaskiya ban wani yadda da shi ba. Na fi yarda da wannan Wingo ɗin, Ethereum kenan. Shine Wingo. Akwai BTC USDT, akwai kuma Wingo Ethereum USDT. So kuma wani abun burgewa shine suna baka signal, za su ringa baka signal wanda za ka ringa aiki da shi. Signal ɗin kuma ko da yaushe, every one minute kuma every 5 minutes suke badawa. Suna da time frame. Yadda ka san kana ansan signal a different platform ko kuma a wurin waɗanda suka iya analysis, kana ansan 5 minutes ko 1 minute, ya danganta. So idan muka taɓa Wingo ɗin nan kamar haka, so bayan mun taɓa Wingo, za mu taɓa nan inda aka sa buy. So za mu yi buy kenan, ya danganta in sell za mu yi, in buy. Idan ka taɓa nan buy, wannan red ɗin means yana nufin kamar sell kenan. Wannan green ɗin kuma yana nufin kamar buy ne. So wannan shine. Wayannan abubuwan duk babu ruwanku da su, kada kowa ya taɓa shi. Wannan almuhim abin da za ku lura da shi shine wannan buy green kenan, sell kuma red, wannan sell kuma red kenan. So wannan shine tsarin su. Na muku ne in briefly saboda ku fahimta, ko kuma ce in short saboda ku fahimci ya abu tsarin yake. Akwai USDT, akwai TRX. Kamar yadda na faɗa muku, akwai USDT, akwai TRX. Sannan wannan address ɗin da suke baku address ne ƙwara ɗaya wanda idan kai depositing ɗin TRX zai shigo, sannan idan kai tura USDT ma zai shigo, sannan idan ka tura TRX zai shigo. So almuhim dai gaskiya ka tura TRX saboda yafi. Sannan idan ka zo trading, akwai ɓangare biyu, za su tambaye ka USDT kake da shi ko TRX. Gaskiya ka tura TRX saboda yafi, saboda kamar yadda na faɗa muku, kun ga ina da TRX kusan 676 a cikin wannan. So ya zan shiga trade, ya kuma zan je in duba analysis me aka ce in. Idan muka koma Telegram, akwai group ɗinsu wanda suke bada signal, wanda zan sa muku link ɗin shi na biyu. Link na biyu a cikin wannan bidiyon, in ka je comment section, link na farko link ɗin wannan site ɗin ne, wato wannan site ɗin, wato mai suna BetKasin, wato mai suna BetKasin. So idan ka zo, zaka zo nan ɓangaren inda aka sa wannan BetKasin ɗin nan. Ok, afwan, link ɗin farko shine na wannan site ɗin, link kuma na biyu shine na wannan group ɗin nasu. So wannan group ɗin nasu da shine nake duba signal kuma in je in analyzing, sannan in je in samu profit. So ya zan yi idan shigo cikin group ɗin su? Group ɗin suna da suna. Idan muka je profile, za ku ga sunan group ɗin nasu, sunan shi gashi nan BetKasin, ba wai bet bace ba. Sannan in ka sa BetKasin, sai ka sa ETH, sannan sai ka sa 1 minute, sai ka sa, shikenan za ka ga ya fito BetKasin gashi nan. Inda ana copy ma na muku copy ɗin shi saboda wasu su fahimta. So ya ake yi? Na ce muku sunan wannan platform ɗin, wannan rubutun da ke yawo, ga wani rubutu na yawo BET, da ko daga nan zaka fara inda ka sa bet, sai ka sa ETH, sai ka sa 1 minute. Da ka sa wannan 1 minute za ka ga channel ɗin sai ya bayyana kamar haka kenan misali. Ko kuma ka je comment section ka taɓa link na biyu a comment section, in ka sa BetKasin, kun gani, kana sa ma BetKasin za ka ga ya fito. So gashi nan wannan wanda aka sa color ɗin nan, Wingo, wanda na ce muku da shi za mu dinga aiki. Idan ka taɓa Wingo ɗin nan, sai ka scrolling haka. So za mu jira shi. Mun yi scrolling, gashi nan an ce yanzu za mu duba me aka ce mu yi last. Ok, wannan ba shi bane channel ɗin, amma dai idan almuhim dai gaskiya idan kana so ka ga channel ɗin, ka shigo inda ake bada signal ɗin direct, shine ka taɓa link na biyu a cikin comment section. Link ɗin farko na wannan site ɗin ne, na wato site ɗin ne, na biyu kuma na group ɗin su na 1 minute time frame. So za mu yi clicking akan nan, za mu yi scrolling can mu je mu duba wani signal aka ce. Yanzu nan an ce mu yi red. Red means sell. Ƙarfe 3:16 aka ce, ƙarfe 3:16 aka ce mu yi sell, wato red ɗin nan shine sell. So za mu koma mu gani. So bari mu jira 6:17 sai mu bi signal ɗin, saboda yanzu lokaci ya ƙure, amma bari mu koma can mu ga me ke faruwa. So idan muka koma can, kamar yadda na faɗa muku, wannan platform ne mai sauƙin aiki wanda kuma za ku ji daɗin sa. So bari mu koma. Yanzu haka an ba da sabon signal. Ga shi nan mun shiga 3:17 na dare kenan nake wannan bidiyon. Idan muka yi scrolling, za mu ga an ce mu yi sell. So za mu dawo nan wurin kamar yadda kuka sani. Idan na dawo nan wurin kamar yadda kuka sani, inda aka ce mu yi sell, so zan taɓa red. Na faɗa muku dama red shine sell. So sai in taɓa nan, amount da zan shiga da shi, zan sa zan shiga da TRX ƙwara 10. Amma shawarar da zan baka, ringa shiga da TRX ɗinka ƙwara ɗaya ishe ka. So sai in taɓa confirm. Kafin time ɗin ya ƙare, kun ga na taɓa confirm, ya ce order successfully. So kun ga na shiga da TRX ƙwara 10 kuma na yi buy. Buy na yi, ba sell ba.
Ok, sell ne, afwan, sell shine red. Inda buy aka ce mi, saboda red suka sa a group ɗin nasu, sun sa mu yi red ne. Red kuma yana nufin wato sell kenan. So wannan shine. So za mu jira mu ga cewa ko mun samu profit da wannan trade ɗin da muka shiga. Gashi nan red aka ce, an ce mi sell ne. So dan shi da na je sai na taɓa red. So inda green ne, sai zan taɓa nan ne wannan buy, sai in sa kuɗin da zan shiga da shi trade. Da na sa shi kenan. So bari mu je mu gani cewa mun ci wannan trade ɗin. Alhamdulillah, kun gani an ce in yi red, kuma gashi last candles da ya fita red candle ne ya fita. Game da na faɗa muku, suna amfani da exact trading, live trading na wato me yake da suna, na wato Ethereum. Wani abun burgewa da wannan platform, idan ma baka son ka sha wahala nan, zaka iya ɗauko zuwa Bybit, ka je candle, ka je chart ɗin Ethereum, ka duba signal chart ɗin Ethereum. Idan ka duba signal cewa Ethereum me ake expecting zai yi, in buy ne, in kai sell ne, in sell kai, in kuma buy kai. So duk abin da ya, kun ga yanzu na yi sell na, kuma market ɗin ta tafi sell, gashi nan red kenan. Idan na dawo nan ɓangaren mine, in ba ku mance ba, ɗazu ina da 670, yanzu ya dawo 680. Na samu profit ɗin wato kusan $10 kenan, $5 kenan yanzu yanzu nan. So wannan shine kamar yadda na faɗa muku, wannan platform idan kuka mai da hankali za ku ringa samun kuɗaɗe kala kala. Idan aka ce mu yi buy, haka zalika za mu zo mu yi buy. So yanzu ma red aka ce mu, kun gani. So idan muka dawo kamar da, okay, yanzu gashi an ce ayi buy, last candle gashi nan, kuna gani an ce ayi buy. So za mu zo nan, idan muka zo nan, okay, idan muka zo za mu taɓa buy, sai mu taɓa nan green. Idan muka taɓa green, za mu shiga amount ɗin da za mu yi trading. Misali za mu sa 5 TRS. So bayan mun sa 5 TRS, za mu taɓa confirm. So bayan mun taɓa confirm, shi kenan, successful yayi. So za mu jira shi da wannan time ɗin ya cika, saboda 1 minute time frame ne wannan. Da wannan time ɗin ya cika, in dai buy aka samu, za ku ga na samu profit ɗin wato 5 TRS. Wani abun burgewa, idan ka sa $1 aka kuma trade ɗin ya tafi daidai inda kai analysis, $1 za ka samu. Idan ka sa $5, $5 za ka sa. Idan ka sa $10, $20 kenan. Sannan kuma idan ka tashi losing, in ka sa $5, $5 za ka yi lose. In ka sa $1, $1 za ka yi losing. A don haka na ce ku ringa amfani da 1 TRS kuna shiga trade. So na gama muku bayanin wannan Wingo ɗin, saboda yawancin ku shi kuke amfani da shi. Akwai kuma wannan spin ɗin. Wannan spin yana da matuƙar amfani. Idan kana shi za ka ringa samun profit, ko mun ce za ka ringa jin daɗin wato trade ɗin. So yana da matuƙar amfani. Idan ka zo sai ka taɓa nan go ɗin nan. Idan ka taɓa go, za ka iya samun 770 something TRS. Sannan za ka iya samun sama da $700 a cikin wannan wurin. Kun gani, na samu 7 TRS. Kamar yadda na faɗa muku, 7 TRS kimanin dala kusan uku kenan, a $2 kenan. Ok, eh, kimanin kusan $2 kenan. Kun ga yanzu yanzu nan na samu $2 daga wannan spin ɗin da na kyauta ake yi. Za ka iya samun $7, za ka iya samun $777, kimanin miliyan 1 kenan. Za ka iya samun 77 USDC, wato $70. So wannan yana da matuƙar amfani mutum ya zo ya ringa yi. A kullum ina tunanin suna ba mutum sau ɗaya ne, kuma idan kana yawan trade za ka ringa samun shi sosai. So wannan shine burin dawa, ina fatan kun fahimta. Sannan akwai wannan daily mining da ake. Mining yana da matuƙar amfani shi ma. Kullum za ka ringa zuwa kana taɓa nan wurin every one hour, duk bayan one hour. Kun ga ya ce ɗazu na yi, yanzu haka akwai remain 46 minutes kafin in ƙara yi. So sannan me zan nuna muku? Akwai kuma wannan transaction wanda ba dole sai kun sani ba. Akwai my team. Idan za ka yi inviting, za ka zo ɓangaren my team, sai ka kwafi referral link ɗinka ka tura ma 'yan uwa da abokan arziki. Gashi referral link ɗinka, wannan shine referral link ɗinka, sai ka kwafa haka. Kun ga yayi copy successfully, sai ka tura ma 'yan uwanka da abokan arzikinka. So a ƙarshe kuma, ya ake withdrawal a wannan platform ɗin? Dan uwa dai ya ga yadda ake trading. Sannan akwai wannan BTC USDT ɗin, shi ma yana da kyau, amma gaskiya ban ba ku shawara ku yi amfani da shi ba. Gaskiya na fi yarda da wannan Wingo ɗin. So wannan shi. Idan muka dawo ɓangaren mine, kun gani cewa na ƙara samun profit ma ɗazu fiye da na ɗazu. So alhamdulillah, gashi nan kuɗi na sai ƙaruwa suke a cikin wannan platform ɗin. Ya ake withdrawal? Yadda ake withdraw, idan kai clicking akan withdraw, zaka je kai adding ɗin address ɗinka. Kamar da na nuna muku yadda ake recharging, ya ake withdrawal? Idan ka taɓa nan TRS, dama na ce muku sa TRS ba USDT ba. So sai ka taɓa inda aka sa withdrawal address, sai ka yi clicking a kansa, sai ka taɓa add address. Misali, idan ka taɓa add address, zaka jira shi ya buɗe. So bayan ka taɓa add address, zaka taɓa wannan get verification code. Da wannan email ɗin da ka buɗe a farko, da shi ne za su tura maka wannan code, sai ka zo ka sa shi a nan. Bayan ka sa shi a nan, sai ka sa address ɗinka a nan wurin. Wannan nan za ka sa address ɗinka kenan na wato TRC20 ko kuma TRS. So za mu tafi Bybit mu kwafo address ɗinmu na TRS.
Zan nuna muku yadda ake withdraw ne saboda hakan zai taimaka wasu in ba su ga yadda ake withdraw ba za su fahimta ba. Kada ku mance da subscribe. So alhamdulillah, idan ka shigo Bybit za ka taɓa nan da aka sa deposit. Idan ka taɓa deposit, za ka taɓa deposit crypto. Idan ka yi clicking akan deposit crypto, za ka jira shi ya buɗe ma. So after ya buɗe ma, za ka yi searching akan TRS. Kamar yadda na faɗa muku cewa ku sa TRS, za ka yi searching TRS, sai ka taɓa nan da aka sa Tron. In kana amfani da Bybit ko ma wani account kake aiki da shi, bayan ka taɓa zai buɗe maka wannan. Shi network ɗin shi ƙwara ɗaya ne, TRC20. So sai ka taɓa confirm, gashi nan. Bayan ka taɓa confirm, sai ka kwafa. Wannan shine address ɗinka, wannan shine address ɗinka, sai ka kwafa kamar haka, gashi nan, sai ka kwafe shi. Bayan ka kwafa, sai ka koma wato wannan platform ɗin. Afuwan, kada ku manta da subscribing da Allah, sannan ku share ɗin wannan bidiyon saboda mutane da yawa su amfana. Hakan zai taimaka matuƙa wurin kowa ya samu update. So za mu yi pasting ɗin wato address ɗin da na faɗa muku. Bayan ka yi pasting ɗin address ɗin nan, za ka taɓa get verification code, sai a tura maka code ta email. Sai ka ɗauko email code ɗin nan da aka sa maka email, za ka sun tura maka da code, sai ka zo ka sa shi a nan. A nan za ka rubuta shi, abin da aka rubuta a email ɗin. So bayan ka riga ka sa, sai ka taɓa confirm. Kana taɓa confirm, shikenan zai riga ya hau. Da zaran ka tashi withdrawal, dama idan za ka buɗe account ɗin sukan ce ka sa musu password ƙwara shida, kamar na Opay kenan, kamar a ce 070814 ƙwara shida, sannan kuma da ƙwara huɗu, ya danganta dai, ƙwara shida mai sauƙi. Idan ka zo withdrawal kawai, yanzu misali za mu yi withdrawal, zan taɓa max. Kun gani? Idan na taɓa max, zan taɓa confirm withdrawal. Already daman ka yi linking ɗin address ɗinka na TRS da kuma TRC20. Sannan wani abu da ba ku sani ba shine da TRS da kuma TRC20 address ɗinsu duk ɗaya ne. Eh, address ɗinsu duk ɗaya ne. So duk wanda ka kwafa, za ka iya kwafa ma address ɗin TRC20, amma dai almuhim ka je ka kwafo na TRS ya kuma. So wannan shine yadda ake withdrawal a cikin wannan platform ɗin. Na invite mutane da yawa wanda yanzu haka suna nan suna samun daily income a cikin wannan platform ɗin. Yanzu yanzu nan ma da platform ɗin, cikin daren da nake muku record ɗin wannan bidiyon, ko awa ɗaya ba a yi ba na cire dala 12. Ko da yaushe cire daloli nake idan dai ina trading a cikin wannan platform ɗin. Ina fatan an fahimta. Kada ku manta da subscribing da liking ɗin wannan bidiyon. Ina muku fatan alkhairi, mu haɗa a next video.